Madubin Afirka.
To masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri na Madubin Afirka, wanda a yau ma muna nan tare da bakon namu, Malam Shehu Haruna. Malam Shehu, barka da dawowa.
Barkanmu dai.
To sunana Halimata Abdullahi, a yau din ma ni ce ke tare da ku. Kuma kamar dai yadda kuka sani, muna nan a dukkanin shafukan sada zumunta na Facebook, Twitter, X, TikTok har ma da Instagram. Kana kuma za a iya dinga kallon mu a tashar nan tamu ta YouTube kai tsaye duk akan Madubin Afirka. Sannan kuma za a dinga nuna wannan shiri kai tsaye a tashar Dalla Dalla TV. To, Malam Shehu, Allah ya yi gashi mun ƙara dawowa. To kusan zan ce a makon da ya gabata, na san masu sauraro suna nan da tambayoyinsu a zuciyoyinsu, suna jiran sun a kamar a yanda ka ban mu, ka yi maganar cewa an fara neman lambobin waya daga wurin ku ko? To na san ƙarshen ta dama idan ɗan ta'adda ya kama ka, magana ce duk ran da ya fara neman lambar waya, to ƙarshen ta magana ce ta neman kuɗin fansa, ko ba haka ba? Sannan kuma da yanayin ma zaman, duk mun ban masu sauraro da waɗannan tambayoyi. To kafin a kai ga fara neman wannan ita lambobin waya, kun kai kwana nawa?
Gaskiya mun kai kusan kwana 20 a lokacin.
Idan ku a rufe kuma hannunku a ɗaure.
Ƙahunan mu kuma da sarƙa. Da igiya ce irin ta gidan sauran nan suke ɗaɗɗaure mu, sai suke cewa ai za mu iya kwancewa. Daga baya shi wanda jagoran gidan kenan. Da ya je akwai wata kasuwa, na manta sunan kasuwa, suka je suka dawo suka zo da wannan sarƙa.
A dai tsokin wurin.
irin wacce ake ɗaura Dai kamar kuraye dai haka, su suka sassa mana a kafa haka.
To Amma wani abu da nake son in gane, Malam Shehu, yanzu da a ce ma za a kwance ka a wannan wurin, a ce ka tafi, ina za ka?
Da kwaɗina. Babu. Saboda in ka ce ma za ka gudu, ina za ka je? Su ɗin ne a ciki.
Duk wurin su ne.
Wanda ka gani shi ne.
Yana ɗaure da bindiga.
Da bindiga komai. In aka ce magariba ta yi fa, ƙananan 'ya'yansu su ne za ki iya ganin su da AK. Ita AK wannan abin da suka bata kamar ta koya harbi ce.
Ban gane ba, Malam Shehu. 'Yan yaran su ma suna da bindigu?
'Ya'yansu ƙanana ba, saboda za su ɗaura wannan gora ta ruwa a bishiya, aika harbinta da bindiga kenan.
Wato ku har koya harbi ake a wurin.
Za su ajiye musu wasu Za su iya ba su wasu abubuwa ne haka, za su sa musu kamar yan rufaidan nan ko wani abu dai, duk wani ya harbi wannan harbi ɗaya biyu, kin fahimta?
Na'am.
Za a bashi wannan kyauta.
Amma abin da nake so in ƙara tambayar ka, kana da tabbacin nan wurin ku anya a Najeriya kuke?
Na'am. A Najeriya muke, saboda farko lokacin da ake tafiya da mu, kafin mu zo wannan bakin ruwan, akwai wanda nake goye a bayansa, sai suke ce mana a kai mu Neja.
A lokacin.
A lokacin nan sai suke ce mu kai su Neja. Sai ɗaya wanda yake bin mu a gefe kenan sai ya ce a'a, ko a kai mu, sunan gurin ya ɗan kwanta mu. Sai yake ce ai can ɗin ma yana da tsaro, ba matsala, a kai su can kawai. Sai ɗayan yake ce a'a.
Wato su tsaro irin nasu.
Irin nasu, ba irin namu ba, tsaro irin nasu. Sai ɗayan yake ce a can ɗin shine mafita kawai. To nan dai suke ta muhawara a junansu, ɗaya ce a'a, wasu suka ce to a tsallaka da mu Nijar kenan.
To fa.
Sai ɗaya yake ce a tsallaka da mu, sai wani yake ce to in haka ne mu tafi da su kamar mana.
Kuma dai.
Duk a cikin su dai suke magana da Fulatanci. Sai wasu ke ce a'a, ai aka ce an tsallaka da su yau, in aka ce yau an biya kafin su dawo kuma fa. Ya ce kai ne fa ka sai abu baka san shi ba, kana so ka gan shi a gara za ka yi.
Haka ne.
Ya ce kaman babura ne, ya ce kaga kaman babur ɗinmu da wane ne ya so kafin ya zo mun kagara ya zo a lokacin nan. Har ita
Amma to mu dan koma baya kaɗan, ba za mu daɗe ba. Lokacin da aka sarar da ku, a nawa aka sarar da ku?
To a lokacin na ji suna magana, shi ɗaya da farko yake cewa miliyan 8 zai ba da. Sai yake cewa shi tara ma ba zai sayar da mu ba, ba zai fansar, ba zai sarar da mu ba kenan. Sai an bashi 12. Yake cewa a bashi 12 nan dai, sai ya ce a'a. Sai ya ce to yanzu fa za a kula da mu, abinci, waye waye, da inda suke faɗe kenan. To kuma ba haka ba ne. Daga ƙarshe dai sai tatire a miliyan 9 suka tatire. Yake cewa shi ma fa in ya samo Shi ma in yana da buƙatar hakan, shi ma dole zai zo ya ɗaga masa.
Shi ma.
Shi ma. Kuma kuɗi a dajin nan kamar awafa ga suna abu A buhunhuna ma, ba wai baje.
Baja-baja.
Kuma baki isa ki kai musu kuɗin fansa da yan 200 biyu ba.
Sai 'yan nawa nawa?
Jahilai ne, ba su iya lissafi ba.
To.
Saboda Yawwa, yan dubu dubu.
yan dubu dubu.
Dan yan 500 500 ma, in dai ba kamar ɗauri ɗaya ba ne, ba su karɓi yan 500 500 ba da yawa.
Ba sa so.
Ba su karɓa ba gaskiya, saboda ai irgawa tana ba su wahala. Amma dubu sun sani. Kuma kamar yadda mai POS yake yi, haka za ki yi musu dubu goma goma. Don yanzu dai a da yawan su, mu dai ɓangaren da muka je, da yawan su in kika haɗa musu 100,000, kika ce su irga miki su daga 1 zuwa 100, wallahi wallahi Ba su iya ba.
Ba za su iya ba.
Suna da yawa a cikin su, ba su iya ba.
To Malam Shehu, mu koma can inda kuke. Ka yi maganar cewar an fara neman lambar waya.
Oh, alhamdulillah.
Yau abinda na manta ma ni ban tambaya ba. Duk da kuke wannan tafiyar, ba ku ga irin jami'an tsaro ba haka ko irin wasu jirage a sama suna shawagi?
Babu. Babu. Kai, Allah ya albarka. Ai kin kawo min wannan abu ma wani abu da ya daɗa firgita mu.
To.
Lokacin da kika wannan magana ta jirage, lokacin da aka yi mu kwanan mu 2, sai network ya ɗauke a dajin.
To.
Da network ya ɗauke, sai muka shiga firgici. Suka zo da sassafe wajen su 20 da wani abu.
Na'am. Network ɗin waya.
Network ɗin waya. Sai suka fito da mu, suka ce ai dan an kama mu wannan abu ya faru, aka ɗauke network ya kwana 2.
To. Gani suke kamar kuna da alaƙa da wasu manya ko wani abu kenan.
Da manya.
Ko kuma Eh, ƙarshen ta ku ba ma wanda ya san inda.
Su a lissafin su kenan. To mu wa san mu? Kai da ka tafi leburanci, wa ya san ka? Eh, shikenan, daga wannan aka yi wannan ta wuce, suka gama mana barazana, aka ɗauke mu aka kai mu inda ake kashe bayin Allah wanda ko ba su biya kuɗin fansa ba, ko suka yi musu gardama akan wani abu. Za su dama suka kama ku, za su gaya muku in kun ba mu haɗin kai za ku zauna lafiya.
To.
In ba ku ba da haɗin kai ba kuma, daman daidai da ku za mu haɗa ku da su.
Shi inda aka kai ku inda ake kashe mutanen ya yake?
To wani rami ne, rami ne, saboda ga kwarangwal ɗin wasu sun komai ma dai ya ƙare, farin ƙashi ne kawai a gurin, wasu kuma sun zagwanye, wasu kuma sababbin.
Da alamar su suka haƙa shi ko dama
A nan ɗan yake gurin daji ne, rami ne.
Akwai ramuka, akwai
Ba su yawan duwatsu, ba su suka yayin da muka je akwai har birrika ma.
Du.
Du a wajen. Amma ni dai ban ga kura ba ko makamancin dai wani abu, amma birrika irin jajayen birrika nan duk akwai su a daji tabbas.
Ka ce da akwai ƙasusuwa.
Mutane ba wanda ake tunda in suka kashe ko za a ɗaura ma igiya a kafa ne ko a ja sai a kai cikin wannan rami ko a jefa mutum.
A gaban ku an
Sai dai kawai a ce, sai dai a ce kawai ai ya zama ko mu a gaban mu a nan gidan da muke, a abokan tafiya ta su ma sun karkashe junansu.
A gaban ka an kashe wani?
Sosai.
To a isu isu.
Amma isu isu, ba wai wanda aka yi garkuwa da shi.
Rigima ce ta sha tashi tsakanin
Rigima ce ta tashi, kuma ba akan wani abu ba ne, akan ƙwaya ne. Ba wai mutum da yawa suka kashe. Kuma isu isu ne da abokan tafiyar su ne.
Kun taɓa ganin wani wanda yake kawo musu ƙwayar?
Ba gaskiya.
Ya kuma ka ce da akwai bindigu, misali sababbi, wasu ma a ledarsu suke da harsashai irin masu shafi ɗin nan. Kun ga wanda ya kawo musu? Kawai dai da kayan Kuma babu alama.
Dai da kayan su muka gansu gaskiya. Kana tsare ko kuma kana tsare a ɗaki ko a kana tsare an ɗaure ka, idon ka a ruwa, za ka iya gane cin waye yake abin.
To shi wancan network da ya ɗauke a baya.
To kwana na uku sai mu dai muna tuni ba za ka ga wani waye ba ya siffofin mutane suke. Sai muke jin wani sai yake waya, sai yake ta ai network ɗin Zain ya dawo, kai kai saura na MTN. To daga wannan bayan sati guda kenan da yin wannan. Can sai wani jirgi ya wuce ya kuma dawowa. Eh, a cikin sai wasu suka kuma na rage miki abin da akwai wasu dukkan su da ke gani, in dai yaro ya fara riƙe bindiga ko ba uba ce da shi a wuyan sa su gani.
Ko ba ko ba.
Eh.
Wace iri?
Waya kenan ko?
Eh, irin wannan ta jami'an tsaro da suke yawo da ita.
Wallahi duk wanda zaki gani in dai da bindiga ko kuma yana da mashin ne ka samu wannan A wuyan sa su gani.
Ko ba ko ba. Ta nan suke maganganun su.
To ta nan tunda muna nan din ma za ka iya gani, amma ba ga shin waye ba wanda ake yi, Amma za ki ji suna yi, za ki ji tana ta yi miki, za su iya kai connecting ko kuma su ma su yi.
Su ma.
Dan akwai lokacin da aka samu matsala, ina tunanin a Safe ne, har suka kashe wasu mutane. Mu dai ta wayar da muka ji suna sanarwa da 'yan uwansu.
An kashe mutane.
An kashe, sun kashe ma'aikata.
Ma'aikata masu kayan sarki.
Masu
To mu je ga wancan lambar waya da aka zo.
Alhamdulillah, daga nan suka karɓi lambar waya, suka ce kowa ya bani lambar waya. Muka ba da lambar waya, to da yake gurin da muke wani sa'in network ɗin ba shi da ƙarfi. Daga nan suka karɓi lambar wayar mu, mu dai ba a sake waiwayo mu ba. Kusan sati 2 kenan.
Bayan.
Eh, sai yake ce mana to sai aka yi mana tayin kuɗi da za mu biya.
Ku aka fara
Shi jagoran gidan namu kenan. Ya zo ya same mu, aka sa aka fito da mu. Aka fito da mu, to yanzu ku kun san mutum ya iya Hausa sosai. Da yake mana wata Hausa, yake ta ka san wanda ruwa ya ci ko da ka miƙa masa kamawa zai.
Eh, ko da takobi.
Yawwa. Sai yake ce mana to kowa ya faɗi abin da zai iya biyan kuɗin kansa.
A cikin
A cikin dukkan mu kenan. Sai dan karaf sai wani daga cikin sai yake cewa to shi a yi mana arziki mu ci arziki, za mu ba da miliyan 1.500.
Gaba ɗaya ku?
A duk ko duk mutum ɗaya.
Duk mutum ɗaya.
Wa ashe Wannan maganar ma ta hasala shi.
To ta yi kaɗan?
Eh, tun da ya tafi bai sake mana, bai sake waiwayowa. Mun buƙaci wani abu da ya ce mana duk abin da muke buƙata mu yi magana. Farko kenan kafin mu karɓi lambar waya. To amma dai ba su mana ko dai magana ce wannan muka sani ta baki, saboda a lokacin gaskiya tun wannan magana da yake shine jagora kuma suna tsoron sa kamar wannan daga wannan magana da i dole mu dai mun ɗan ji daɗin abu. Da yake cewa duk wani abu da muke buƙata yi magana.
Amma kuma bai kuma dawo ba.
Yana zuwa gidan, amma mu dai ba mu kuma ganin shi tunda bai nemi ya mun gan shi. To daga wannan dai mu dai ba kuma da wayan mu. Kawai lokacin da saura kawai suka fito da mu, da suka kuma fito da mu aka kwakwance mana
hannu da fuska. Na'am. An cire sarƙa a ƙafa?
A ba cire mana ba. Sai suke ce mana to yanzu za mu ɗeba muku lokaci na in kuka cinye wannan lokacin ba ƴan uwanku ba su biya ba, kashe ku za a yi.
Da alama kenan lambar wayar da suka karɓa sun fara magana da
To kin ga ba su gaya mana haka ba, mu dai ba mu sani ba. Sun fara ne ba su fara ba, ba mu sani ba a lokacin. Tunda dai mu dai muna can tunda ba wani waya ba wani abu, tunda duk wayoyin mu sun karɓe. Da ATM ɗin duk wani abu ne da kika sani sun karɓe.
Sun karɓe. Ku dai ga ku nan, ku dai ga ku ga Allah kawai.
To daga nan muna nan a zaune a gurin. Sai suka fito suka ce sati 3 suka ɗeba mana.
Gaba ɗaya ma kawai.
Eh, muka cinye sati 3 ba a biya ba, ba a karɓe mu ba, to kashe mu.
Wato ku an sa muku ranar mutuwa bayan sati 3 a lokacin.
Eh, an sa mana. To daga wannan muka cinye wannan sati 3, suka ce sun ƙara mana sati guda.
Sati 4 ke.
Sati 4.
An ƙara tsawaita muku.
To kin ga muna da kwana 21 kenan.
Na'am.
To mu ne muka kuma cinye wannan. To aka zo kawai sai muka ji da farko suka zo suka daki
ƙyauren.
Ƙyauren suka daki wannan da suka zo da wata adda. Ya suka sare kusa da ƙyauren. Wani isu ne kawai. Da wani abu za ka yi.
To amma Malam Shehu, kuna sallah kuwa?
To sallah ya kai abinci.
Kawai. To masu kallon mu, kada dai ku manta shirin Madubin Afirka kuke saurara, wanda yake zuwa muku a dukkanin tasoshinmu na sada zumunta, YouTube, Facebook, Instagram, TikTok har ma da manhajar X. Sannan kuma ana dai iya kallon wannan shiri a tashar nan ta Dalla Dalla TV. Bari mu ɗan tafi takaitaccen hutu, muna dawowa.
Madubin Afirka.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Har yanzu dai muna nan tare da Malam Shehu Haruna. Malam Shehu, barkanmu da dawowa.
To mai kallo ya tsaya a maganar inda aka zo aka daki ƙofa. A cikin 'yan sakanni, Malam Shehu, ya aka yi aka karɓo ku? Domin muna so mu garzaya mu ji yaya rayuwa bayan kuɓuta.
To, mu ba mu san ya aka yi aka karɓo mu. Kawai dai an ce ku taso.
Bayan aƙalla kun kai kwana nawa?
Mun kai kwana 58.
Ya yanayin ku ya koma?
To, yanayi ne da muka koma wani mara daɗi gaskiya. Ne gabaki ɗaya bayan mutu kamar irin a sa wa mutum da mai a ƙafarsa haka muka koma tafiya.
Ba kwa tafiya daidai?
Ba ma iya tafiya.
Ya hannaye?
Hannaye kan babu daɗi.
Ya ido?
Ido kan gaskiya ni dai har yanzu ma.
Akwai ɗan matsala a ido.
Haka dai abokai dai da 'yan uwa suke ce wasu suna ganin idan ma na ɗan cuta haka wai ko kuma na ɗan wani ido na yana ɗan rurrufe a
Yanzu aƙalla za ka kai kwana nawa da dawowa gida? Ko wata nawa ko shekara nawa?
Sai dai wata dai kamar 2 haka.
Ba ku daɗe da fitowa ba. Har yanzu wa'innan abubuwan ba su gama
Gaskiya ni har na tuna abin da ya faru da ni ina cikin firgici haka.
Har yanzu haka. Kun kai awa nawa lokacin da aka ce gashi nan an zo za a fito da ku? Sun gaya muku cewar 'yan uwanku sun biya kuɗi?
Ba su gaya mana.
Kawai ce muku aka taso?
Kawai dai Ranar ƙarfe 7 abin da zan iya riƙe abin da ya yi kawai ƙarfe 7 na safe.
Na'am. Sai aka yi ya?
Suka ce mana kawai suka zuwa aka buɗe mu aka ce mu taso. To wa'anda suka zo ba mu taɓa ganin su ba a wurin.
Wasu sababbin fuska ne.
Wasu sababbin fuska ne.
Ba ku fara tunanin ko an ƙara sadar da ku ba?
Mun yi wannan. Da farko da suka zo suka ce mu je mu yi wanka.
Wanka kuma?
Eh, to.
Au, da duk wa'annan kwanakin ba ku yi wanka ba?
Ruwan wanka sha ma bari ki wanka.
To yaya irin
Wannan wurin wankan baki shanye shi.
Idan kamar ai ku 'yan adam ne da akwai kuma buƙata ta rayuwa wacce za ka fitar daga jikinka. Kun samu damar yin haka?
Hajiya Halima, wajen wannan mutane. Ai ba ki da yanci.
Sai dai ka yi a wurin?
Ba ki da yanci. Tari ma baka iya ba.
A tarin shi ma in ya zo sai ka riƙe.
Tari ma baka iya ba sai ka riƙe abu.
Shi ne na ce buƙatu sai dai ka yi a wurin.
Duk wani abu da kika sani kawai bayan gari ne ba su bari kai. Saboda suna ɗan leƙo suna ɗan zuwa gurin, saboda kana yin bayan gari a gurin ma zai su ma ai zai dame Yawwa, to kin ga ni dai ko lokacin da za mu fito ina da na haura kwana 16.
Zai dame su. Baka ji bayan.
Ban yi ma ban ko fitsari ma ban yi ba.
To ai babu, baka sha ruwan ba.
Ba ci abu. To daga ƙarshe ma tuwo suka koma amma gero da kika sani.
Tsaba.
A dusarsa. Dusar geron ba geron ba. Shi za a ko aka koma
A ba ku ci.
A ba mu ci. To kuma amma wannan lokaci alhamdulillah mun fi jin daɗi. Sai da wannan lokaci muna ɗan da za a kawo kusan cikin roba.
Ita dusa gero.
Ana tuka shi ga yan ba biski ba shi ba ku biski ba.
Shi ne kawai dai dusa ce
Da ake sai ko gero ai vitamin ne ai.
To mu je an ce ku yi wanka.
Sai na ce ni ba zan iya ba. Sai yake ta gida yake ta saboda ba ku wanka ba. Sai ta ai mun dai yanzu muna da lafiya. To ka ga yanzu kwana da kwanaki wajen mutane ko kuna nan ina nan a zaune muka yi wanka an iya taso da wata larura.
Dauɗa. Na'am.
Larura ma ba dole a yi wannan abun da yake jikin ka ma ya riƙe a jikin ka. Ya ce musu wannan duk larura ta taso mana. Sai ɗaya daga cikinsu da adda a hannunsa. Sai ije saro bulala. Lokacin da duk da ba su gaya mana tafiya ba. Sai ɗaya daga cikinsu babban kenan da ɗan haka ya ciki kenan. Ai ma dai yake. Sai ya ce mana ni ya wannan za ka yi. Sai ai ko da mun musu yake ba da za ta ci. Ai musu barazana mu.
Ta dole ku je ku yi wanka.
A'a, ko da ai mana barazana da ko dukan mu za a ko wani abu. Sai ce kuma kamar yana yi musu barazana. Tana nasu. Yake faɗi kenan.
Su duk ba su san kai kana ji.
Ai ba za ka nuna ba. In ka nuna kai wata kila kwanan ka zai iya ƙarewa. Sakamakon kila suna zuwa su sirri a gurin ne za su kai wani guri wani hari. Ne akwai lokacin da ni na ji suna cewa mun suna faɗi a junansu za su je su kai hari Ankara.
A lokacin.
A lokacin.
Ta jihar Katsina.
Ta jihar Katsina. To ban san ina ne Katsina take ba a lokacin. Ni gaskiya ni tun da muka je ma ni kawai yamma ce gabas a wuri ni a haka na ɗauke gaskiya har muka fito. Ni kai ya bai dawo daidai ba. Sai da muka dawo cikin inda aka ɗauke mu.
Sannan ka fuskanci a ina kake.
Sannan kai
Da aka ce ku je ku yi wankan, kun yi wankan?
Ban yi wanka ba. Shine dai Suka ce saboda me ba za ku yi ba? Sai muke cewa, sai suke cewa ai, sai nake ce musu, to ni in kayi wanka mai gida yanzu akwai larurori za su iya tasa mana, amma mu dai yanzu muna zaune lafiya lau, ba wata larura da ta dame mu a lokacin.
Tunda dama dai an daɗe ba a yi wankan ba.
An daɗe ba a yi ba. Shikenan, ko sai ya shigo gurinmu, ya zo gurinmu, sai yake ce mana, ai yau gida za ku tafi.
To.
Ce gida za mu tafi? Gabaki ɗaya sai muka kama kuka.
Wayyo.
Gabaki ɗaya mu ko sai hawaye ya zuba, ɗaya yana kafin wannan ya sauka wannan ya zo, kafin wannan ya sauka wannan ya zo, haka. Sai aka zo aka kwakwance mu, sai muka ɗaga hannu muka yi addu'o'i dai, alhamdulillah, muka shafa a jikinmu, muka fito. Muka fito aka ɗauke mu a babura. Tun
Aƙalla kun kai awa nawa kuna tafiya kafin
Gaskiya tun ƙarfe 7 ba a zo an ajiye mu ba sai ƙarfe 4:30 da ko minti 7 ne.
Sannan
aka zo aka ajiye mu.
A inda aka ɗauke ku?
Kusa da inda aka ɗauke mu ne, muna gano titi.
Na'am, sai dai ku ɗan gangaro da ƙafa.
Yau daman da ƙafa mu gangaro. Yan uwanmu suka zo suka ɗauke mu kuma muka yi gaba.
To Malam Shehu, alhamdulillahi an samu an fito.
Alhamdulillah.
Kusan abu dai bai daɗi ba. Yaya rayuwa kuma yanzu bayan fitowa, tunda yanzu ka ce aƙalla kun kai wurin wata 2 da dawowarku?
Wata 2 da kwana
Kana iya bacci, kana iya cin abinci?
Gaskiya, a lokacin Bayan mun fito.
Yaya zamantakewarka da 'yan uwanka? Yaya maganar, shin an siyar da wani abu naka ne aka haɗa aka bayar, yaya abin yake?
To, kin san duk dai ƙoƙari yan uwa sun yi da sauran abokan arziki, kowa ya yi nashi.
Na'am.
Kuma kin ga a hasali kuma kin ga ga iyalai, ga yara, ga a lokacin nan, lokacin da zan Ina da yara 10.
Yaranka nawa? Mata?
Mata na biyu.
Ya suka ji sanda baka nan?
Su suka san abin da suka ji tunda dai bana nan.
Subhanallah.
Yawwa.
Kai yanzu yaya rayuwarka take?
To, alhamdulillah, ni dai yanzu ina cikin ƙoshin lafiya, sai dai kawai dai kin san dole ne abu zai iya kaɗan faɗo ma, ko kuma yanayin da na zo na sami iyalai na a ciki.
Na ga ka nuna mun hotonka a lokacin da suka fito.
Bayan mun fito.
Abu ne na tashin hankali, kusan zan iya cewa ba yanda kuke, ka gane?
Na fahimta.
Da ka dawo gida, me ka tarar?
Gaskiya na shiga tashin bacin wannan din, su suna tausaya mu amma ina tausaya musu, saboda na zo akwai 'yata haka budurwa, ina zuwa ta rungume ni.
Ma. Sun san dama za ka zo?
Eh, an gaya musu ne, ai yan uwanmu sun je, su suka taho da mu. Da ta zo ta rungume ni, "Baba, alhamdulillah, alhamdulillah." Suka zo dai haka dai, yara na dai gabaki ɗaya. Sai take ce musu, ita yarinyar wajena, don ita ta sami kuka a lokacin. Ina kwance ba magana ta ba ta fita kwata kwata, magana ta ba. Yanzu muna fira da ke ba za ki ji shin me nake ce miki ba.
Na'am.
Ita dai da iyalai na dai suka zo da yan uwana dai, haka aka zo aka cika gidanmu. Sai wani makocinmu sai yake ce mun, sai yake ce don Allah a yi haƙuri a bani guri in ɗan huta. Aka jona mun ruwa dai a nan a daren kenan, aka jona mun ruwa kusan dama kuma sai da suka ga mana ma tun kafin mu fito, su barayin suka ce, ku kuna ganin ku nan lafiya lau, suka ce wallahi in kuka koma gida kowa sai ya kwanta jinya.
Wato sun ma riga sun
Sun sani ma, suka ce mana kowa sai ya kwanta jinya. Suka ce wallahi sai mai ƙarfin jini ne ba zai kwanta a asibiti ba. Suka ce wallahi kowa sai ya kwanta. Mu kuma a lokacin babu wani ciwon kai, ba wani zazzaɓi, ba wani abu da yake damu mu, amma dama sun gaya mana.
Malam Shehu, yanzu ya kake ji yanayin lafiyar kwakwalwarka da sauransu?
Gaskiya ba ni da matsala a kwakwalwata.
Eh, amma kana jin wani abu na tsoro yanzu da kake a gida ko wani abu makamancin shi?
Gaskiya ba na jin wani tsoro ni dai a yanzu.
Lokacin da baka nan, waye ta ci da iyalanka?
To, gaskiya kin san lebura kuma duk mutumin da ya tara iyalai, duk yana zai shi ya za a yi mutuncinsa ya tsira da na iyalansa. Dole akwai dan bikin ɗin da zaka dan ka yi na a matsayinka na talaka.
Wato akwai ɗan sauran ajiya a gida.
Yawwa, a lokacin gaskiya kafin abin ya faru da ni, daman dai na riga na ɗan yi cefanen abinci na, kusan ko da ina nan ko bana nan dai na san ko da bai mun wata ɗaya ba kaɗan ne zai gaza.
Zai yi maka.
Gaskiya.
A yanzu haka kana iya bacci da kyau yadda ya kamata?
A gaskiya yanzu dai ka alhamdulillah, kuma kin san dai da ba za a gaza da addu'a ba har yanzu. Kuma muna can din ma addu'a muke ta yi. tunda dai yawwa, a zakar ɗin nan kulliyomu mu dai babu ma bacci.
Kuma na san ana yi a
Sai da yake an ce bacci ɓarawo.
Ɓarawo kuma dole jiki da jini dole wata ran ko
amma ba ma yi haka dai, kawai za mu yi, kawai za mu ayyana taimama a zuciyarmu, mu yi sallah, kawai mu yi ta lafulfuli dai, haka dai muke ta yi tsawon wannan kwanakin.
Lokacin da kuka dawo, irin wasu hukumomi na jin kai ko wani abu makamancin haka, ba wani wanda ya zo ya kawo maka wani tallafi?
Babu gaskiya. Haka
Malam Shehu, kusan zan iya cewa nan hiranmu ta kawo ƙarshe tare da kai. Wane kira za ka yi ga hukumomi ko kuma wasu ƙungiyoyi na jin kai na duniya yanda za a tallafa a kawo ƙarshen wannan abin a cikin 'yan sakanni?
To, kin san gaskiya abun da yawa, gwamnati kuma ta ɗan yi careless saboda Yawwa, sakamakon wa'anda suka ɗauko mu ɓarayin suke shi ɗaya daga cikin wanda ya ɗauko ni kenan, lokacin da za a fito da ni, yake cewa gwamnati ta yi sake, Bafulatani ya Wallahi, wallahi, baki bi na bashi rantsuwa, yake cewa gwamnati ta yi sake, Bafulatani ya waye a daji da bindiga.
Wato ta ɗan ƙyala abu. Su da bakin su?
Yake cewa ba mu ce gwamnati ba za ta iya da mu, amma kafin gwamnati ta kakkaɓe mu akwai abu mai tsayi.
Wato sai ta yi jan aiki.
Sai ta yi jan aiki. Kuma Hajiya Halima, yawansu ba kaɗan ba ne.
Suna da yawa.
La haula wala quwwata. Wallahi muna tafiyan nan tun da rana ne aka ɗauko mu, daba daba, mun ga daba Allah ta fi 150.
A cikin wannan
Kowanne da jama'arsa, wani mutum 100, wani fiye da haka, haka daba daba, wai ba wai mutum ɗaya ba ne. Ga su nan, ku zo wannan daba mu keta mu wuce, su ɗaga musu hannu, to sun san juna. Ke bari in gaya miki wani abu guda ɗaya ma, ranar da za a fito da mu, yadda suka tsaya ma suka yi wani mai mashin fashi, suka karɓar ma kuɗi da waya.
A lokacin?
A lokacin da za a fito da mu, muna kan hanyar to da mu. To kuma bacin haka, inda aka ajiye mu muna ganin titi, nan suka ajiye mu, muka zo titi. To dama yan uwanmu kuma sun zo gurin, yan uwanmu ba su yi daji ba gaskiya.
Eh, a nan dai suka tsaya.
A nan inda aka ɗauke mu, su wanda suka ɗauko mu ruwan baƙin fuska ne a gurinmu don ba mu san su ba.
Wato wasu sabbi ne.
Wasu sabbi ne, babura guda uku suka zo da su, ba wani mai bindiga, doguwar shiga ce, kin ce masallacin Juma'a za su tafi.
A haka aka fito?
A haka suka fito da mu, kowanne da hularsa da shiga ta mutunci.
Kun ji labarin nawa aka biya kafin a fito da ku daga baya?
A gaskiya ba mu ji ba.
Har yanzu baka san ko nawa aka biya ba?
A'a, bayan kafin mu fito ai kika ce mana.
A'a, nufi na bayan kun fito yanzu kun ji labarin nawa aka biya?
Bayan mun fito, mun ji labarin. Mun ji Labarin.
Nawa aka biya?
An biya kusan miliyan 22.
Hasbunallah. Sannu Malam Haruna, muna fatan wannan abu ya zama abu na ƙarshe wanda kuma ba zai kuma faruwa da wani ba.
To alhamdulillah, amin dan alfarmar Qur'ani.
Haruna, Malam Shehu Haruna, muna godiya. To masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da Malam Shehu Haruna. Kun ji yadda rayuwar shi ta kasance a hannun 'yan bindiga, sannan kuma kun ji takaitaccen rayuwar da ya shiga bayan dawowar shi, wanda yanzu aƙalla kusan watanni 2 kenan da yi da samu da kubutowa. Fatan kuma za ku yi mashi fatan alkhairi, sannan kuma hukumominmu za su ɗauka matakai na kawo ƙarshen wannan abin. Yaushe wannan abin zai zo ƙarshe? A yaushe ne? A yaushe ne hukumomin ƙasashenmu na Afirka za su gane cewar wannan abin ci gaba yake yi ba ci baya ba? Ya kamata dai a kalli wannan lamari. Har yanzu akwai mutane ire-iren Malam Haruna a hannun waɗannan mutane. Kun ji dai zantuttuka da yawa daga bakin shi. Halimata Abdullahi ke cewa mu kasance da mu zuwa wani makon in Allah ya kai mu, inda za a ji tsokaci daga bakin Hidaya Salisu Ahmad tare da Ismail Ahmad domin jin menene mafita ko kuma wani abu da za a yi. Kada kuma ku manta, za ku dinga kallon wannan shiri a tashar nan ta Dalla Dalla TV. Muna nan a tashar nan ta YouTube akan Madubin Afirka, sannan kuma muna nan akan shafinmu na Facebook, har ma da manhajar X, Instagram da kuma TikTok. Fatan alkhairi.